Assalamu alaikum, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.
Sannan kai da kake musulunci kai munna a ce laifi kai. Sannan wani dalilin, yau a duniya ba za ka iya kirga ne ko ba, ina jin jiya ma an yi ranar human rights ko kaga ita ke ta ɗagawa. Akwai ranar mata, akwai ranar yara, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar democracy, akwai ranar wankin hannu, duk su ake ta ɗagawa. Yaranmu suna sani, in baka ɗauko su ka koya musu ta annaba sai a dabbarce za a raba a kada annaba sai a raba zuri'a ka kaf. Makamin da ake yaƙakka da shi dole da irinsa za ka yi yaƙi. Mu nan mu ne muke nama Yarabawa duk wata sai sun yi maulidi. Akwai Professor Shitu, University of Lagos, ya taɓa zuwa nan Kano za mu yi conference, aka sauke shi a Ni'ima Guest, muka je da la'asar muka same shi, muna in hira da shi, ya ce, "Professor, kai ina maganar Shekul Maulid?" Sai ce, "Kun samu nisa muke haka? Wannan ranakun da aka sassaka na duniya, ana ta tafiya, ana ta matse 'ya'yanmu, ana ta share musu musulunci, za a waye gari an nesanta su da annabi sama gaba ɗaya. Shi sa duk wata muke yi a sa mutum alkyabba ya hau doki a zaga garin Lagos da shi ana Shekul Maulid, sai saboda a dawo wa 'ya'yan musulmi maganar Annabi alaihi kar taɓa ci a ransu." Duk gidajen duniya ba wanda ya wuce gidajen kira ya ce wannan abun ba daidai bane, ya gidadanci. Duniya tana yaƙar mu, ana cinye mu, sannan kuma a hana wannan. In ana wannan, yaran ba za su manta komai ba, za ta cusa musu ɗabi'u da komai. Sannan Ƙur'ani ya bar Suratul Ahzab, duk a yaƙe-yaƙen Annabi sun babu wadda Allah ya bar sunanta shi ita, saboda ita yaƙi ce akan manufa, ana bugawa da abokan gaba, kana kan manufa ba za ka sauka ba. Da abin da sabai suka yi a wannan kenan. To wannan shine dalilin irin wannan tararruka. To sai a gwada a ganin in daidai suke da bal, bai hankali ya auna. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya tuba, ya kiyaye harshe, domin zai iya cutatar da shi. Ta ma Annabi sun an tambaye shi, masahabi ya ce, "Ma akhwafu ma takhafuhu alayya?" Bai kafi jiya mun tsoro? Sai Annabi sai zaro harshen sai ɗora ɗan ya ce wannan duk sharri ba abin da ya wuce shi. Ya ce ba abin da sa mutum ya dake a cikin wuta sai girbe girban harshe. Ko mutum shi bai baya, to ya ja bakin sa ya shiru sai ya kuɓuta. Amma in ya tambayi masu shi suka ba shi dalili, in akwai dalili sai karɓa. Domin Fir'auna da ya ce da nan wasu alasama zai sa sha kurkuku, sai da ya ce masa, "Awalau ji'tuka bi shay'in mubin?" Ko da na da hujja? Sai ce, "Fati biha." Ya she Fir'auna zai nemi hujja akan abin da wani ke shi musulmi yake nema. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga Malam Buhari a can ba mai lema. Ga shi mai lema kan sarkin nan Buhari, Malam Buhari.
Yana cikin mota.
A nan a saman mota. A Ilios na kore yau.
A nan garin ke? Nan garin ne Malam Buhari.
Wannan lemomin bara ne.
Duka kamar ɗaya ne ba.
Na bara ne nan, duk ɗaya ne, duk tafiyarsa. Ko tawagar Malam Buhari. Ko inji ne ya mutu? Yaro ne ya sanya. Yaro ne ya sanya.